Wucin duniya kowa ta ƙi ni, har dangina kowa ya ƙi ni, daga ni sai 'ya'yana.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da arzikin saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Mai magana na ku matashin ɗan jarida, yaro ɗan Kanan Dabo, nake muku barkanmu da arzikin saduwa da ku a daidai wannan lokaci. An ce rana ba ta ƙarya, yau gani dai a cikin shirin nan nawa mai suna Tuna Baya. An ce tuna baya ba tsoro ba, kuma waiwaye adon tafiya. A yau ma na ƙara zaƙulo muku a cikin mata wata tsohuwar jaruma wadda aka fi sani da Fatima Karishma, wadda duk wanda yake kallon masana'antar industry, wata kan Kannywood, ya san wa'innan sun taka gwagwarmaya, musamman ma ita da ta ƙware wajen raye-raye a masana'antar Kannywood. Masu kallon shirye-shiryen Hausa fim sun san wannan baiwa Allah, wa'inda suka santa, amma da yawa wa'insu matasa 'yan yanzu ba su santa ba domin ta daɗe a masana'antar nan. Yau na ce zan yi muku karin kumallo da ita domin kowa ya wadatar da idanuwansa, domin ya ba su abinci a ga wace ce Fatima Karishma ɗin nan da ake magana, domin an daina jinta, wasu ma sun ce ba ta raye. Baya da bisanin an ga wata ɗaya daga cikin wanda suka daɗe a masana'antar, duk da dai Allah ya mata rasuwa, kun san ta, ba sai na gaya muku wace ce ita ba, aminiyar aikin ta ce. Za dai mu so mu ji ta bakin ta yanzu insha Allah. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
A cikakken sunan malama?
Sunana Fati S. Abubakar, wacce aka fi sani da Fati Karishma, ko da yake wasu na cewa Fati Langa-Langa.
Ana ce miki langa-langa wajen rawa da kika kware ko wajen kare-kare, ikon Allah.
Wani waƙa na ne na fim ɗin da na yi na ƙudiri. Langa-langa shine wasu ke ce min langa-langa.
Allah sarki. Malama Fatima, shekaru da yawa a masana'antar nan an neme ki an rasa. Ba a maganan ki, ba ki a media, ba ki a fina-finai masu dogon zango, me yasa haka?
Na yi aure.
Allah sarki. Okay, aure ya ɓoye ki?
Aure ne ya ɓoye ni.
Allah sarki.
Yanzu da mutuwar aure na ban wuce irin wata 6, 7 ba.
Allah sarki.
Na yi aure, ina da 'ya'yana guda biyu, Humaid da Rudallah.
Allah sarki.
Mace da namiji.
Allah sarki. Malama Fatima, akwai fina-finanki da kika yi masu dogon masu tsayi da daɗewa, wanda duk masu kallon shirin Hausa fim yana kallon
Abban Sadiq.
Shirin Hausa fim yana kallon Sarki Ali Nuhu, Sani Danja da su marigayi S. Nuhu da ake kallo, an san kun sha gwagwarmaya tare da su Adam A. Zango. To yaya yanzu masana'antar nan kwata-kwata an daina ganin ki yanzu, me yasa da kika dawo masana'antar nan ba mu ganki a sababbin fina-finai da ake haskawa ba?
To alhamdulillah, kamar yadda na ce maka, ina gidan miji ne, aure ne na ne ya rabu, kuma ban daɗe da fitowa daga gidan miji ba saboda ƙalubale da irin abubuwan da na fuskanta a gidan miji.
Masha Allah. Allah sarki.
Kuma har ga Allah ban shiga Kannywood na yanzu ba.
Yanzu baki a Kano ɗin kenan tsilindum? Shin wai Fatima Karishma ma 'yar ina ce?
To.
Cikakken tarihinta da Allah, wai 'yar ina ce Fatima Karishma ɗin, ina so in sani.
To ni dai Fati S. Abubakar 'yar Jos ce.
Ok, ki haifaffen Jos ce?
Kuma ni ruwa biyu ce. Mahaifina Fulatani ne, mahaifiyata Ibo ce.
Allah sarki.
Kuma ni 'yar Jos ce.
Allah sarki.
Mazauniyar Jos. Na yi aure, aurena na fari, na auri mijina wanda shine uban 'ya'yana guda biyu. To a yanayin zamantakewa na 'yan uwan dangin miji da sauransu dai da ba za a rasa ba, Allah bai sa aurena yayi tsayi ba, na fito.
Allah sarki.
To ko da na fito ban dawo film industry ba, sai na faɗa siyasa. Na faɗa siyasa, muna cikin tafiyar siyasa aka zo aka sa ni a cikin tafiyar siyasar Tinubu. Rabi ne.
Shi ma.
Eh, na aure shi bayan.
Shi ma ɗan fim ne?
Ba ɗan fim ba ne, Bayarabe ne wanda shi ko Hausa bai ji.
Allah sarki.
Muka yi aure da shi. To amma ban sani ba dan yana gadaran yana da mulki ne ya sa ya yi min abin da ya yi min. Kuma ban san daga ina wannan abin ya faru ba. Na azabtu, na wahalu, na ba zan iya ce ma meye ba.
Allah sarki.
Tunda a sanadiyyar aurensa irin uƙubar da na shiga ya yi yawa a rayuwata. A sanadiyyar aurensa na yi experiencing abubuwa da yawa wanda wasu daga cikin mata ba su yi ba. Na auri bawan Allah nan, ya aure ni, muna cikin kamfen ɗin ya dakatar da ni da kamfen ɗin. Ya ce aure na zai yi. Na kuma dakata da kamfen ɗin, muka zo muka yi aure. Ya aure ni, matarsa bata san ya aure ni ba sai daga baya. Ta san da zamana bayan wata na 2 Da wasu 'yan abubuwa ta san da zamana. To, daga nan na fara ƙirga matsalolin rayuwata, wanda a taƙaice zan gaya maka na yi facing ɗin cututtuka da yawa. Bayan shi ya zo ya juya min baya, ya ce bai taɓa sani na ba ma, bai aure ni ba. Auren da Ban haihu da shi ba.
Ba yaro tsakaninku kenan? Allah sarki.
Saboda in na ce maka tun da na aure shi, auren da shekara da wani abu, wani saduwan aure bai taɓa shiga tsakanina da shi ba.
Kuma kuna zaman aure?
Bai taɓa zuwa inda nake kuma bai taɓa bari na na je inda yake ba. Kuma ina matsayin matansa.
Wannan kawai ba kina burge shi ba ne yasa ya aure ki, ajiye gefe ɗaya kenan?
To, tsakani da Allah, in burge shi nake yi, aure fa aka ce. Kuma ba a taɓa yin aure irin nawa ba. Ka auri mace, duk irin marmari da ake wa in ka auri mace za ka so ta zo inda kake ko ta zo inda kake, ni bai zo ba. Bai barni na zo inda yake ba, wanda har ya kai ga wasu na cewa wai akwai dalilin da ya aure ni dan ya yi amfani da taurarin, a'a, idan wani asiri, wani meye meye dai da
Taurarin ki. To ai mun ji a wata majiya ana cewa dama idan 'yan siyasa suna neman wata kafa ta ci gaba ko kuma ta neman nasara, su nemi 'yan fim, saboda su suke da masoya, su suke da taurari. Ko ba kya tunanin cewa ya aure ki domin irin wannan taurarin naki ne, domin yana ganin cewa ke jaruma ce wadda ta yi suna kuma ta shahara a duniya, ana sauraron ta, so bari ya amfani da wannan dama wajen isar da cimma moriyar gangarsa, domin kawai ya samu ya yadar da wannan gangar a wurinsa?
Wallahi ban sani ba. Ban sani ba. Shi ya san dalilin da ya sa ya aure ni. Bayan ya aure ni, ya tafi ya bar ni. Babu cefane, babu komai. Duk illahirin abin da na mallaka sanda ya ƙare a jinya. Dun first lalurar da na fara samu shine aka sakar min jini na wata 5 ina bleeding. Mun je asibiti, suka ce su jinin nan ba su ga daga inda yake fitowa a jikina ba. Bayan wannan ya zo ya daina kula ni, ya daina saurara na. In na kira.